Yawwa, rama asuba, rama azahar, rama la'asar, rama magariba, rama isha. Ban samu na yi su ba. Aiki. Zan ka shiga aiki.
Salamu alaikum.
Sallolin nan sai dai alaiki salamu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Yau.
Allah gidan Sakina nake nema.
Gidan wa?
Sakina.
Sakina, gidan Sakina.
Eh.
Ai kin baro shi a baya. Kin baro gidan Sakina a baya. Kin gana? Idan kika bi nan.
Ai kuma yanzu daga nan ɗin na fito duka gidajen nan area na.
Au, na manta nan zaki bi. Kin bi nan, kin ga nan? In kika bi akwai kwararo loko ya fi 40 sai kin shanye shi. Sannan sai ki tsallaka unguwa uku. In kina tsallaka unguwa uku sai ki ta ƙasa wajen Mundubawa. Daga wajen Mundubawa sai ki karkato ki dawo Kumbotso. Daga Kumbotso za ki tsaya ki shuu. Akwai hanya tana nan mara kwalta ta ɗauka ta doshi Zaria Road. Nan ma sai ki tsallakawa ki ta tafiya ki ta tafiya. To in kin yi sa'a dab da zaka shiga Maiduguri. Gidan suke ne.
Gidan Sakina?
Kwarai kuwa. Zan miki ƙarya ne?
Wannan ba Hayatu ba ne.
Ni ne wallahi.
To ai ita nake faɗi, Sakina taka.
Haba yarinya, ai kin zo da wasa. Ai da take ce da Allah da ta kika ce da Allah gidan Ƙofar Hayatu mijin Sakina nake nema sai shiga gida.
To shikenan, na gode. Tana ciki?
A tana ciki. Yawwa.
Tana ciki ko?
Eh, tana ciki. Tana ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. A'a.
Sakina kenan.
Da zuwa. Lallai yau a gari in ji maki bako.
In gaya maki ma wahala na sha a hanya ina ta neman gidan nan. Sai da na ga Hayatu a waje nake tambayan shi.
Gidan Sakina. Dama idan bana nan haka ke cewa gidan Sakina? To gurin da ita Sakina da wanda ta tambaye gidan Sakina. Bara na zuwa.
To yanzu gidan nawa ne ya ɓace maki?
To kin san abin da ba.
Ke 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 ke. Ashe ba ki da hankali. Wata ma kuce ta fi ta yake. Bul kuma ina ce ke? To shi ina ce ke? Har idan za a zo a kwatance da gidan nan ana neman gidan Hayatu sai a ce wa gidan Sakina. Nan ne gidan Sakina? Nan gidan Hayatu ne. Ban shiga aikin ɗan sanda ba sai da na shiga da zamman sai na gina gida. Na shekara 30 a Jos. Na dawo Wudil na shekara 20. Ina aiki. Da ƙirjin zo tun daga Jos, da ƙirjin zo Wudil, da nan ciki, da cikin aiki. Amma ke da ke sha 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 ce. Sai a shirin sake dinga kwatancen gidana. Gidan Sakina, nan ba gidan Sakina ba ne. Ya ga ba. Duk yin cikin wani kotuwa aka ce gidan Sakina in na dinga you're stupid.
Haba Hayatu, a gab ban baƙo.
Sai in koma kanki daga ruyan sannan billahi la ilaha illa huwa. Saki hannunki. Kalle ni, kalle nan fuska da fuska.
Yi haƙuri dan Allah.
Kin yi sa'a. Idan na ƙara jin kin ce gidan Sakina, wallahi kan mu zan nuna miki. In ɗauko ƙaton bulo, wallahi sai kin ga har zuwa ciki. Alkuran. Me? Yanzu na sai su mu da ke. Bi kenan. Ana sake kunnawa, you will see the consequences. And I will deal with you in one way or the other. I told you. Saboda ya shawo goma, na je Sambisa na dawo, na kuma komawa na sake komowa. Gabas ko na shiga tafi sau 100. Kuma kawai ki zo ki san za ki kama wani gidan Sakina, gidan Sakina wa. Gidan na ne.
To ai.